Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share
Aikinmu kuma duk kurakurenmu Allah ya gafarta mana su. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Fa ‘yan uwa, wannan aya tana ba da ansa na aya ta jiya wanda muka tsaya a kanta, inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, a yayin da kuna cikin kogi, idan ruwa ya gudu da ku, iska ta yi tsanani ta hana ku sakewa, kuna roƙon Allah da ya kuɓutar da ku daga wannan wahala da tsananin nan. In Ubangiji Allah, kuna ce in Ubangiji Allah, wato kafirai, idan Ubangiji Allah ya kuɓutar da su daga wannan tsananin, za su zamanto daga masu godiya kuma su yi imani da Allah. Amma bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su, inda Allah yana cewa falamma an jahum izahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Bayan da Ubangiji Allah ya tsirar da su, ya kuɓutar da su daga wannan tsanani, to sai sun koma ga makircinsu da munafurcinsu da kafircinsu, kamar yadda za su yi ba su cika alkawarin da suka ɗauwa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ubangiji Allah yana cewa, ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Wato raddi ne Ubangiji Allah yana ya yi musu da cewa ya ku mutane, wannan makircin da kuke yi da kulle-kulle na munafurcin da kuke yi, duk kanku kuke yi wa. Dan Allah yana cewa Man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha. Mata'al hayatid dunya, wannan duka rayuwa ce ta duniya, kominta, ni'imarta da sha'awar da take duniya da abun daɗin duk da yake cikin duniya mai ƙarewa ne, ba mai dawwama ba ne. Don haka Ubangiji Allah ya ce, summa ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuma za ku mutu ku bar wannan rayuwar duniyar da kuka zaɓe ta kuka bar lahira. Kana makomar ku ga Allah, Ubangiji Allah sai ya faɗakar da ku duk abin da kuka yi a duniya, zai sanar da ku, zai ba ku labarin duk abin da kuka yi a duniya, sai ya saka wa kowa daidai aikin da ya yi shi a duniya. In ka aikin alheri, Ubangiji Allah zai saka maka da alheri, amma kuma in ka aikin sharri, shi in ya so ya gafarta maka, in ya so ya azabtar da kai a daidai ga abun da kake yi. Da fatan an gane.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji Allah a wannan aya yana masalta duniya ne ga kamar gona, yana cewa innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Wato kamannin duniya misali ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bada a duniya kaman wai kaman an zuba ruwan sama a cikin gonaki, a cikin ƙasa, ƙasa ya jiƙu ya cire gonaki, gonan da ya fita ya fitar da abun amfani sosai. Wannan amfanin da ya cire, misali kaman dabbobi za su ci daga shi, mutane za su ci daga shi, kowa zai samu rabonsa. To a lokacin da wannan amfani da 'ya'yan itatuwa na gonakin nan ya tashi mai kyau, har mutanen gonan nan sun sa tsammani cewa su za su amfana da gonansu ya yi kyau, sun ji daɗi, suna ta jin daɗi, sai kasafai ikon Allah zai sauka a wannan gonan. In ya ikon Allah nan, ataha amruna lailan aw nahara, ikon da ya sauka ko da daddare ne ko da rana ne, sai kaga idan an tashi da safe faja'alnaha hasidan, sai gonan zai zamanto babu, ko 'ya'yan itatuwan nan babu, duka za su mutu, ko gonan gaba ɗaya ne zai mutu. Sai kaga wannan gonan ya lalace gaba ɗaya. An tashi an wayi gari aka zo aka samu kaman ba shi ne wannan gonan jiyan nan. Haka Ubangiji Allah ya kawo a suratu Nun inda yake cewa fatafa alaiha ta'ifun min rabbika fa asbahat kasarim. Haka ya kawo a suratul Kahf inda wani da abokin shi suna jayayya, wannan yana ce ya yarda da Allah, shi wancan ya ce bai yarda da Allah ba. Sai ya ce shi ya fi shi da nasaba, ya fi shi zuriya, ya fi shi kuɗi. Ya ce shi gashi yana da gona, yana da lambu, gashi yana da amfani sosai a ciki.
Sai ya ce ka ji tsoron Allah, Allah da ya baka mai isa ya ɗauka. To shi mutumin yana gadara kamar Allah bai isa ya ɗauka ba. Da tashi da an tashi da safe sai aka samu gonan nan babu komai a ciki. Don haka Ubangiji Allah ya ce haka duniya take, duk da sha'awanta, duk da ni'imarta, duk da haske-haskenta, duk da jin daɗinta, duk da kyauta, Ubangiji Allah ya ce zai iya kifata a lokaci guda, ko zai iya halaka ta gaba ɗaya, ko dare ko rana, kowane lokaci inda Allah ya ga dama. Don haka Ubangiji Allah ya ce haka kamannin duniya take. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Ubangiji Allah ya ce wannan ne ayoyin shi ne wanda yake bayyana su, kuma Ubangiji Allah wannan misali ne yake bayarwa ga mutane masu tunani.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wato Ubangiji Allah mai girma shi yake kiran bayinsa ga aljanna. Aljanna ita ce garin koko za a ce ita ce gidan farin ciki, ita ce gidan ni'ima, ita ce gidan walwala da jin daɗi, kuma ita ce gida dawwamammiya, halal naka dawwamamme. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma Ubangiji Allah shine wanda ya zai isar da bayinsa ga shirya ga hanyar gaskiya, wato shine addinin musulunci.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wato mutane, wannan aljannan da Ubangiji Allah ya ambato ta anan, ita ce ya adana ta ne ga mutane waɗanda suka yi imani kuma suka gyara halayensu, sun yi kyawawan aiki, sun yi haƙuri ga ibada, sun yi haƙuri ga bin umarnin Allah, sun yi haƙuri ga saɓa wa umarnin Allah, za su bar duk wanda ya saɓa ga umarnin Allah. Don haka Ubangiji Allah ya ce shi ne wanda ya adana musu wannan aljanna ta baya wanda ya ambato ta a cikin wannan aya, ya ce wa ziyada. To menene ƙaruwa a nan bayan aljanna da jin daɗinta da dawwama a cikinta?
Akwai ƙaruwa, Allah ya ce. Shin menene ƙaruwa kuma bayan wannan jin daɗi? Akwai wani jin daɗi kuma wanda ya fi shi? Akwai. Shine menene? Shine Ubangiji Allah mai girma wanda zai gansu, zai ba su ikon su gan shi. Shine ƙaruwan da Allah ya musu alƙawari da shi. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Fuskan su ɗin ma Ubangiji Allah ya ce sai haske, sai annuri, sai fari, sai walwala, ba kamar fuskan kafirai. To ta fuskan mutane ne ranar lahira za a bambanta kafiri da mu'mini, domin kafiri za ka ga fuskan shi zai zama baƙi irin kamar dare. Ubangiji Allah ne ya faɗa a cikin Suratul Baqara: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum fa fin nari hum fiha khalidun wa amma allazina biyaddat wujuhuhum. To kun gani, ta fuska ne ake bambanta kafiri da mu'mini, domin kafiri saka ga fuskan shi zai zamanto baƙi irin. Mun taɓa karanta wannan a Suratul A'raf a baya, farko farkon azumi. To haka mu'mini kuma zaka ga fuskan shi zai zamanto fari fat, sai annuri, sai haske ne yake ta fita a shi.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة كأن ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. To waɗanda suka nemi sharri kuma ko sun nemi mafu, sun zaɓi kafirci akan musulunci, su kuma Ubangiji Allah ya ce, su ma Ubangiji Allah ya ce zai saka musu akan laifin da suka yi. Idan mutum ya yi lada, abun lada, aikin lada ko da guda ɗaya tak, idan mutum ya yi shi, Ubangiji Allah zai linka mishi lada guda 10, zai bashi ladan lahira. Kun san ladan lahira lada 70,000 namu na nan guda ɗaya tukun na lahira guda ɗaya. To shi ne Ubangiji Allah ce mutum ya yi lada guda ɗaya, za a ninka mishi lada guda 10. Amma wanda ya yi laifi fa, laifin shi guda ɗayan nan ba za a ƙara mishi laifi a kan shi ba. Za a zauna a kan laifin shi wanda ya yi shi, Ubangiji Allah shi zai bashi, inda yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. To anan Ubangiji Allah ce wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimisliha. Wannan waɗanda suka yi laifi kuma laifin su guda ɗayan nan shi za a saka musu da laifin shi. Wa tarhaquhum zilla, Ubangiji Allah ya ce za su kaskantu, za su wulaƙantu a ranar lahira. Malahum min Allah min asim, babu wanda zai cete su daga hannun Allah ranar lahira. Malahum min Allah min asim, kuma ba wanda zai cece su daga fushin Allah a lokacin lahira da alƙabin shi da azabarsa. Ka annama ukhshiyat wujuhum qit'an min al-layli muslima, kaman fuskar su din kaman rabi ne na dare saboda duhun su, saboda duhun fuskar su kaman dare ne. Wannan kafirai da munafukai wanda muka karanta su a cikin Suratu Tauba gaba ɗaya fa aka nuna mana halayensu a cikin wannan suran, da fatan an gane. Ka annama ukhshiyat wujuhum qit'an min al-layli muslima. Aha.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Su wa'annan masu laifi, wannan kafirai ɗin, su ne ‘yan wuta wanda za su dawwama a cikin wuta har abada, ba su ba fita, ba su ba jin daɗi.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Ubangiji Allah yana cewa a ranar lahira lokacin da zai tara duk al'ummu musulmai da kafirai gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya ce zai tara su, sai idan ya tara su sai a raba su da musulmai da kafirai, za a bambanta su, za a bambanta su ta fuskansu, sai a tara kafirai. Ubangiji Allah ya ce in an tara su za a aje su a guri ɗaya, sai a ce musu menene? Sai a ce musu ku jira, ku dakata, Ubangiji Allah zai zo ya duba lamarinku. Akwai jin tsoro fa a nan. Kai kana zaune kawai a ce maka wannan ma ai tsoratawa ne. A ce maka ka zauna, yaro ma yanzu in ka je ya maka laifin ka ce mishi za ka duba, ai zai ji tsoro. Zai na ta to don haka aka dakatar da su a wannan gurin. Ubangiji Allah yana ce musu menene? Yana ce musu ku dakata a nan kafin a zo a duba lamarinku.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun. To sai ranar lahira, ranar lahira har shaidan, shaidan da kanshi da shaidancin shi da izgilancin shi, ranar lahira duk mutanen da ya ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, sai ya ce inni bari'un minkum inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace ni fa ba ruwana da ku, ni ina jin tsoron Allah Ubangiji, Ubangijin talikai. Dan haka su ma gumakan da suke musu bauta sai su ce me? Wa qala shuraka ma kuntum iya, sai su ce ba ruwanmu, mu ba mu kuke mana bauta ba, domin ba mu muka sa ku mun ce ku bauta mana. Domin shine akwai ayar da Ubangiji Allah yana ya kawo ta a cikin suratul Baqara inda yana cewa wa istabarra allazina tubi'u min allazina tabau wa qala allazina tabau law anna lana karratan fanatabarra minkum kama tabarra'u minna. To ka gani a nan wa qala shurakahum ma kuntum iyana ta'budun, har gumaka fa duk komai ranar lahira duk za a tara kowa da kowa, har gumaka za su yi magana, duk abubuwan da suke musu bauta ranar lahira za su yi magana, su ma za su ce mun fa ba ruwanmu da ku, domin ba mu muka ce, mu ba mu ce muku ku yi mana bauta ba, don haka mu ba mu kuke wa bauta ba, ku san inda kuka bautanku, ku zo ku ci fidda kanku.
فكفى بالله شهيدا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Gumaka suna cewa ai Allah ne shaida tsakaninmu da ku, domin ba mu kuke mana bauta ba, domin mu a lokacin ba ma magana, ba ma ji, mu gunki ne kawai aka ajiye mu, ba mu muka umurce ku da bautanmu ba, ku kuke kayan ku, gaskiya mu ba mu sani ba, ba mu da masaniya akan wannan.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. A ranar lahira kowane mutane, Ubangiji Allah kowace rai an ce zai jarabce ta, zai mata jarrabawa da cewa duk aikin da ta yi na alkhairi ko na sharri, Ubangiji Allah zai jarabce ta da shi, kuma zai mata jarrabawa, za a tambaye ta daga abun da ta yi shi, kuma kowa za a bashi sakayyar da ya samu. Wa ruddu ila Allah maulahumul haq, kowa makoman shi ya koma ga Ubangiji Allah. A lokacin gaskiya ne, ba musu, ba ƙarya, ba ja da baya, kowa nafsi nafsi, kowa yana son abun da zai fitar da shi. In ka ce za ka yi ƙarya baka isa ba, baka isa ba, domin hannaye suna magana, idanuwa suna magana, Kunne suna magana, baki ba, babu abun da ba zai magana ba, kowa zai zo ya yi shaida da kanshi. To ina ƙarya a wajen? Nan wajen babu ƙarya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Suka juya nan, suka juya nan, sai suka ga babu gumakan da suke musu bauta, babu, suka ɓace musu. To wa za su nemi ceto a gurinsa? Babu. To don haka Ubangiji Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Kowa da nafsi nafsi yake. To gumakan da suke musu bauta su ma kansu suka ɓuya, suka rabar su.
قل من يرزقكم من السماء.